من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya ta Asabar, a 8 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadis Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda aka fi sani da Imamul Bukhari, wanda yake da Sahihul Bukhari. A karatunmu da ya gabata mun tsaya babi na 16, wanda ke magana akan waton sa iyaye kuka yana cikin al'uquq, abin da ake ce ma saba ma iyaye, wanda yana cikin manya-manyan kaba'irar zunub, manya-manyan zunubai. To yau za mu ci gaba a babi na 17. Duka wannan babubuka suna ƙarƙashin biyayya ga iyaye. Wannan babi na 17 shine babu da'awatul walidai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce, babu da'awatul walidaini. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى هو ابن أبي كثير عن أبي جعفر أنه سمع أبا هريرة يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالدين على ولدهما. Hadisin, wannan hadisi na Mu'az bin Fudala, wanda ya ce shi Imamul Bukhari yake cewa Mu'az bin Fudala ya ba mu labari, ya ce Hisham ya ba mu labari, shi kuma Hisham daga Yahaya, shine Yahaya da ake ce ma Ibn Abi Kathir. Sananne ne Yahaya bin Abi Kathir, a ɗaya daga cikin abin nan manya-manyan malamai ne na hadisi. Ana ji ko? Ta. Kuma shi wannan, kamar da muka ce, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na hadisi a Madina. Yana cikin malamai masu ibada ƙwaran gaske, an san shi da yawan ibada. To, shi kuma daga Ja'far, Abi Ja'far. Shi wannan Abu Ja'far, ana ce mai Abu Ja'far al-Mu'adhdhin. Mun gane ko? Haka ake mai laƙabi da shi. Ladan kenan. To shi ce ya ji Sayyidina Abu Huraira yana cewa, shi kuma Sayyidina Abu Huraira ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a Addu'o'i guda uku, addu'o'i guda uku mustajabatun lahunna, Allah yana karɓa musu, waton karɓaɓɓun addu'o'i ne. Kun gane ko? La shakka fihinna, babu wata tantama, babu shakka game da wannan addu'o'in, direct suke tafiya, Allah yana karɓa su, wannan addu'o'in guda uku. Jama'a, kamar da muka sani, abubuwa na addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama idan mutum ya yi addu'a kai tsaye take yanke Allah ya karɓa maka, kamar da Allah yana iya jinkirtawa, sannan kamar da Allah Maɗaukakin sarki yana iya kuma canza maka da abin da ya zama alkhairi. To amma dai wannan addu'o'in su kan a karɓaɓɓu ne kai tsaye. Wa'annan addu'o'i ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa na farko da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta. Idan ka zalunci mutum yayi addu'a ya ce Allah ya isa, to wannan addu'ar tana da ƙarfi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'dahi, na rantse da buwayata, na rantse da ɗaukakata. Allah ce wannan da wallahi zan taimake ki ko da bayan lokaci. Kaga kenan mutum ya cuci wani, to mu san cewa ya ɗaga hannu ya ce Allah ya san mashi, ko bai ɗaga hannu ba Allah bai ƙyale hakkin wani. To balle ƙari gashi ya ƙara cewa Allah ya san mashi.
Ko da musulmi ke.
Ko da ba musulmi ba. Ai malamai suka ce nan da aka ce al-mazlum, wanda aka zalunta, nan ba a yi specifying ba, aka ce da'awatul mazlumil muslim ko da'awatul mazlumil mu'min. A duk wani wanda aka zalunta tun daga ɗan adam har aljanni, har duk wanda zai iya daga hannu ya ce Allah ya isa mashi. Mun gane ko? Zai roƙi Allah, to lalle Allah zai karɓa ta. Sannan haka yau kada ku manta, kamar da muka karanta can baya, abubuwa laifuka guda biyu Allah bai barin su. Zalunci yana ciki da saba ma iyaye. Mun gani? Wa da'awatul musafir, addu'a ta biyu tace addu'ar matafi. Idan mutum yana tafiya, a addu'ar shi karɓaɓɓa ce, saboda yana cikin wani yanayi na kaɗaici, yanayi na koma ma Allah. Mun gane ko? Na yanayi na azaba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-safaru qita'un min al-azab. A waton tafiya wani yanki ne na azaba. Mun gani? Wani zai ce ai tafiyar da ake hawan raƙumma da jakuna da ake tafiya ƙasa. In ta da, in mata yanzu ba tafi zama ta da azaba ba. Da in mutum yana tafiya la ya khafu shay'an illa Allah, wa dhi'bu ala ganamihi, shi kawai yake abin nan. Kun gane ko? Tsoron Allah yake tare da shi, sai kuma kila wasu namun daji. To amma yanzu fa kana tafiya ga hatsura nan daban-daban wanda sun fi nada na mota. In ma kai kana tafiya a hankali, to baka san abin da wanda yake bayanka da wanda yake gabanka da wanda yake gefenka abubuwan da zai faru. Titi babu kyau, haka ne?
Sosai.
Babban al'amari ga ɓarayi, bandit, kidnappers. Ka gani? Hannunka yana ɗar-ɗar har ka dawo. Don haka kun ga wannan ba ƙaramin azaba ba, tashin hankali ba ƙaramin azaba ba ne. Don haka lalle sadaka rasulul karim. Don haka wannan bai tafi ba, bai wuce ba. Ko ta jirgi kai tafiya azaba ne. Za a ga kamar kana cikin jirgi kana huta, babu hutu, babu hutu. Mun gani? A Cikin jirgi ne inda kake gane baka da hutu, ka shiga mota a kai ka airport, ka shiga jirgi, amma duk da haka in ka dawo za ka ji jikinka ya niƙe kamar wanda aka wa duka. Ne kake gane ba hutu ba ne. To don haka idan mutum ya shiga wani yanayi irin na wannan, musamman in ya cika sharuɗa na addu'a, to Allah zai karɓa mashi. Mun ga a ɗaya daga cikin hadisan da Imamun Nawawi ya kawo a abin nan al'arba'un Nawawiyya, yake cewa wanda ke nuna cewa mutum ya ci halal ya sha haram, ya sha halal, ya tufatar da kanshi halal. Ya kawo wani mutum yake cewa yana yawaita tafiya, kuma an ce wannan tafiya tafiya ce ta sadar zumunci, gashi ya wahala saboda ɗan tafiya har bai samu ya iya gyara jikin shi ba. Tafiya ce ta kwanaki, kai har abin nan gashin jikin abin nan kan shi ya dukunkule, jikin shi ya yi kura saboda ya tafi ya sadar da zumunci. Amma sai dai kash, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, wa malbasuhu haram, fa anna yustajabu lahu. Gani annabi ambaci wannan sun mazakar rajul. Don haka wannan mutumin da annabi ambata, kuma duk da cewa yana hali wanda Allah ke tausaya mashi na karɓa addu'a, amma dai sharuɗa abin da ya kara kumallo da shi haramun, abin da ya sha haramun, kayan da ya saka haramun, to ya za a karɓa mashi? To almuhim dai addu'a ta biyu ita ce addu'an matafi. Na uku, wa da'awatul walidaini ala waladihima, da addu'ar ɗa a iyaye akan ɗansu. Na iyaye ko su biyu ɗin, uwa da uba, ko ɗaya daga cikinsu, ƙila mahaifi ko mahaifiya. Duk wanda yawa ɗan shi addu'a, lalle addu'a iyaye addu'a ce mai ƙarfin gaske, wadda ba wata addu'a a nan duniya wadda ta kai darajarta. Don haka duk wanda ya samu iyayen shi suna raye, a koda yaushe nemi su riƙa yi mashi addu'a. In wani abu ya tashi na buƙata, su riƙa mashi addu'a. Da ikon Allah, Allah zai karɓa mashi wannan addu'ar tashi. Wannan hadisi, ko kuma wannan kalma ta ƙarshe, ita ce mahallin shahid na wannan babin. Mun gane ko? Da'watul mazlum. Kuma wannan hadisi ingantacce ne, kamar da Imam Abu Dawuda ya kawo shi a cikin littafin shi a fi sala, babi na sallah, a lamba ta 1536. Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi fil birr wasila a cikin littafin shi Aljami' Tirmidhi, shi ma a lamba ta 1905. Shi ma Ibn Majah ya kawo shi a babu du'a. Imam Ahmad shi ma ya kawo wannan hadisin. Muna ji ko? Kuma Imam Al-Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne a cikin Sahihu Hasan, abin nan, Sahihu Al-Adab al-Mufrad, a hadisi na 24. To mun ji wannan hadisin abin da yake kunshe da shi. Har wa yau hadisi na biyu wanda shi ma yana magana akan addu'ar iyaye. Yace haddathana Ayyash bin al-Walid قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق عن يزيد بن عبد الله بن قسيط عن محمد بن شرحبيل أخي بني عبد الدار عن أبي هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما تكلم مولود من الناس في مهد إلا عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم وصاحب جريج.
قيل: يا نبي الله، وما صاحب جريج؟ قال: فإن جريجا كان رجلا راهبا في صومعة له، وكان راعي بقر يأوي إلى أسفل صومعته، وكانت امرأة من أهل القرية تختلف إلى الرائي، فأتت أمه يوما فقالت: يا جريج، وهو يصلي. فقال في نفسه وهو يصلي: أمي وصلاتي. فرأى أن يؤثر صلاته، ثم صرخت به الثانية، فقال في نفسه: أمي وصلاتي. فرأى أن يؤثر صلاته، ثم صرخت به الثالثة، فقال: أمي وصلاتي. فرأى أن يؤثر صلاته، فلما لم يجبها قالت: لا أماتك الله يا جريج حتى تنظر في وجه المومسات. ثم انصرفت. فأتي الملك بتلك المرأة ولدت، فقال: ممن؟ قالت: من جريج. قال: أصاحب الصومعة؟ قالت: نعم. قال: اهدموا صومعته وآتوني به. فضربوا صومعته بالفؤوس حتى وقعت، فجعلوا يده إلى عنقه بحبل، ثم انطلق به فمر به على المومسات فرآهن فتبسم، وهن ينظرن إليه في الناس. فقال الملك: ما تزعم هذه؟ قال: ما تزعم؟ قال: تزعم أن ولدها منك. قال: أنت تزعمين؟ قالت: نعم. قال: أين هذا الصغير؟ قالوا: هو ذا في حجرها. فأقبل عليه فقال: من أبوك؟ قال: راعي البقر. قال الملك: أنجعل صومعتك من ذهب؟ قال: لا. قال: من فضة؟ قال: لا. قال: فما نجعلها؟ قال: ردوها كما كانت. قال: فما الذي تبسمت؟ قال: أمرا عرفته أدركتني دعوة أمي. ثم أخبرهم. Wannan hadisi mai tsawo wanda yake da tarin darussa, wanda malamai suka san shi da hadisu Jurayj. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo shi, abin nan, ya kawo shi a cikin Sahihul Bukhari littafin shi, sannan gashi ya kawo shi cikin Adabul Mufrad. A cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi hadisi na mai lamba ta 3438. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a Sahihul Muslim a fil Birri was Sila. Imam Ahmad shi ma ya kawo wannan hadisi. Duka dai sun inganta shi, hadisi ne ingantacce. To mun ji wannan hadisi na Jurayj da wanda yake tare da yake da matuƙar darussa da wa'azi da abin lura. To anan ya ce haddathana Ayyash ibn al-Walid, shuna Ayyash ibn Walid ya ba mu labari, qala haddathana Abdul A'la. Wannan Abdul A'la shi kuma ya ba mu labari, inji shi Ayyash ibn al-Walid. Yace qala haddathana Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq ya ba mu labari. Wannan Muhammad ibn Ishaq ɗaya daga cikin malamai ne musamman ilimin tarihi. In kuna jin Siratu Ibn Ishaq, an ce duk wanda ya rubutu game da tarihi, kun gane ko? To iyalin alaihi ya ɗugo ne daga Ibn Ishaq. Ina littafi na Almagazi, kun gane ko? Inhin. Sai dai da haka akwai ɗan takin saka tsakanin shi da Imamu Malik, kun gane ko? Ehen, kusa ana samun matsala tsakanin tsara, kun gane ko? Ehen. To, wata rana an tambaye shi game da abin nan, Imam Malik ya ce kai ku bar zuwa jin shi kuna sauraron shi. Shi kuma Imam Malik da aka gaya mai ya ce ku ƙyale shi, ai ɗaya daga abin nan Dajjalun min ad-dajajila. Mun gane ko? Ha Imamu Shafi'i yake cewa ban taba jin ayin jam'in dajjal da kalmar dajajila ba, sai dai dajjalun. Kun gane ko? Ehen. To dan shi ne dai malamai suke cewa abin nan kalamul aqran yutwa wa la yurwa. Maganganu tsakanin tsara yan gari ana nade shi, ba kula, ba la'akari da shi, ba a gwaito shi. Kun gane? Sai dai a fage na ilimi, san cewa harka ta ilimi da kuma sanin shaida, wani lokaci in akwai takin saka tsakanin mutum da abin nan da wani, to ko a shaidu a kotu, mutum ya zo ya yi shaidu against you, kana in ka yi establish cewa kai mu akwai takin saka tsakanin mu, ba za a ɗauki wannan shaidar ba. To ɗaya daga cikin dai ruwat na wannan hadisi, kun gane ko? To yake cewa shi kuma Muhammad ibn Ishaq ɗin nan an Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt, shi kuma Yazid daga Muhammad ibn Shurahabil. Ina ganin can baya wasu na sa Sharhabil, Sharhabil ne?
Sharhabil.
Kun gane ko? Shi wannan Sharhabil ɗin, Shurahabil ake cewa, kun gane? Dan uwan abin nan Bani Abdiddar, shi kuma daga Abu Hurairah, sayyidina Abu Hurairah ya rawaito nan. Sayyidina Abu Hurairah daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai ma takallama mauludun minan nas fi mahadin illa Isa ibn Maryama sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda yayi magana yana kan dan ungoya. Kun san dan goya ko? Dan goyo, zanen goyo. Min al-mahad ila al-lahad, zanen goyo. Sai Annabi Isa. Ko? Annabi Isa. Kun gane ko? Wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Kun gane ko? Yana wa mutane magana tun yana akan abin nan. Can cikin suratu Maryam muka koma inda yake cewa fa in ma tarayanna adam min al-bashar fa quli inni nazartu ko lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa atat qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Gani ko? Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya zamu da tanna, ya zamu wa wanda yake cikin dan unguwa din shi magana? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To mun ji abin da Annabi Isa, maganar da Annabi Isa yawa mutanen shi yana tun yana kan zanin goyon shi. Wannan ɗaya daga cikin mu'ujizoji ne na Annabi Isa. Yana da mu'ujizoji da dama. Wa yubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi izni. Mun gane ko? Duka yana cikin mu'ujizojin shi. To a mahallin shahid ne Annabi Isa shi ne yayi magana tun yana kan zanin goyon shi. Nan ya ce Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam, Isa dan Maryam sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka sani idan aka ambaci annabawa a ce alaihi salam. Mala ya ce yana yiwa wannan sallallahu alaihi wasallam da aka kawo ila daga wayanda suka yi rubutu, wayanda suke rubuta ne. Da kun san malaman hadisi suna faɗa, ɗalibansu suna rubuta, suna musu shifta, dictation suna rubuta. Ila cikin su wani ya rubuta sallallahu alaihi wasallam. Amma abinda aka sani ga al'ada, in an ka ambaci annabawa da manzanni a ce alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a ce mai sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa ba kuskure ba ne, amma kowa da irin terms ɗin da aka san lakabin da aka yi mashi. Kun gane ko? Kamar irin sahabbai radiyallahu anhu, wanda ba sahabbai ba mutum ya wuce a ce rahimahullah. In mutum yana da rai an aka kira sai a ce hafizahullah. Kun gane? To don haka nan an ka ce sallallahu alaihi wasallam yayi duk kuma ma'anar su guda, da sallallahu alaihi wasallam da alaihi salam duk ma'anar su guda, sai dai wannan an fi keɓance ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To almuhim, wa sahibu Jurayjin, nabi wanda ya magana Yana yaro shine a mutumin Jurayj. Ba wai dai yana mutumin shi ba, kun gane ku? Kun san ko ga Hausa idan wani abu ya haɗa ka da wani, ko rigima kuka yi ko ba rigima, sace ai mutumin ka ya zo. Kun gane ku? Ba mutumin ka ne, kun gane ku? Sai a ce ai mutumin ka ya zo. Mama Ali yana da mutane da yawa. Kun gane ku? To wa sahibu Jurayj, da mutumin Jurayj. Kun gane? Wannan mutumin Jurayj za mu ji. Kila sai aka ce ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, wa ma sahibu Jurayj, wani ne mutumin Jurayj? Yace ai yadda al'amarin, sai annabi ya ba su kissar da take. Yace fa inna Jurayjan, wani mutum ne ake ce ma Jurayj, kana rajulan, wani mutum ne rahiban mai yawan ibada. An ka ce rahib wanda ya zama bai bauta, ya keɓance kanshi ba abin da yake yi sai ibada Allah. Mai yawansu cikin Yahudawa, kun gane ko? Amma har wa'anda har ana ce mutum rahib, kun gane? Amma dai kalmar ta samo asali daga can. Yana bautar Allah fi sauma'atin lahu, a cikin yan bukkar shi, yan bukkar da suke can saman dutse, kun gane ko? Samu saman dutse can inda babu wanda ke isko su, sai sun buƙaci ma a su sauko domin neman abinci ko wata buƙata sannan su sauko, amma can suke hawa su yi yan bukkar su. Kun gane? Kira ta sauma saboda za a yi ta da ɗan tsawon abin nan can sama haka, sai a ɗan rufe kanta, sai kan bukka ne. To kuma yana da bukka. Wa kana ra'i baqarin ya awi ila asfali sawma'atihi. Sannan akwai wani shi kuma mai kiwon abin nan shanu, idan ya zo shi kuma yana zama nan ƙasan bukkashi, kun gane? Shi yana saman dutse, shi kuma yana gefe, amma dai duka nan suke a wuri ɗaya. In ya yi kiwon shi ya dawo sai nan na wajen zaman shi yake. Kuna ji yadda abin yake ko? Wa kanat imra'atun, akwai wata mata min ahli qarya, a wannan ƙauyen na su Jureji, takhtalifu ila ra'i. Kun gane ko? Tana frequenting, shine takhtalifu, tana shige da fice, sai tana zuwa wajen shi. Wata mata tana zuwa wajen wa take zuwa?
Mai kiwo.
Mai kiwon shanu. Fatat ummu, sai wata rana sai uwar Jureji ta zo. Fatat ummuhu yawman, ta zo wajen shi, faƙala ta ce ya Jurej, Jureji kai ina kake? Tana kiran shi, wa huwa yusalli, yana sallah. Faƙala fi nafsi, yace mata, sai yayi tunani a cikin ranshi, wa huwa yusalli, yana sallah, ummi wa salati. To yanzu gashi mahaifin shi ta kira shi kuma gashi yana sallah, wani ya kamata shi abin nan Abdurrahman, wanda ya kamata shi kula da shi, shin shi sallame sallah ne ya karɓa kiran uwar shi, ko kuma ya gama sallah sannan ya karɓa? Kun gane? Fara'a an yi usira salata, sai ga dai kai bare ba sallah shi muhimmanci, ya zaɓi sallah ce, sai zan bai karɓa kiranta ba. Mun gane ko? Bai karɓa kiran wannan abin nan mahaifiyar shi ba, saboda ganin muhimmancin sallah. An ce a wancan lokaci, abinda malamai suka ce a wancan lokaci, na farko dai sallah ce ta nafila ba ta farilla ba. Sannan a wancan lokaci ba a hana yin magana bayan ana sallah, kamar dawafi ne. Ai kaga dawafi ibada ce babba, amma kuma kana iya magana a cikin dawafi, sai dai ba a son ka yawaita magana. Kai me ya ci gaba da azkari da karatu alkur'ani da addu'a. Kun gane ko? Ko farko farkon musulunci da ana magana cikin sallah, sai da Allah madaukakin sarki ya saukar da can aya suratul baqara, qumu lillahi qanitin. Kun gane ko? Sannan aka haramta idan ana sallah a yi magana. Kun gane? To almuhim dai bai mata magana bai ci gaba da sallar shi. To nan sun basara hat bihi saniya, sai ta sake daga sautinta, ya Jurai, baka ji ne? Fa qala fi nafsi, ya sake tunani, ummi wa salati, Ga shi dai ga kiran mahaifiyata ga kuma sallah. Fara an yi wasara salatu, still na biyu ya gade bari shi yi sallan nan, shi ci gaba da sallah. Summa sarhat bihi thalitha, ta sake daga mashi sauti, sauti na uku. Muna ji ko? Yace ummi wa salati, ya ce abin nan ga sallah shi ga kiran mahaifiyar shi kuma ga sallah yana yi. Still dai na uku ɗin da ya ga dai cewa bari dai ya ci gaba da sallah nan. Falam yujibha, bai karɓa mata ba. Ɗaya daga cikin ko kuma malamai masu sharhin wannan hadisi suka ce bayan wannan akwai ƙari na farko dai kun ga ba sallah ce ta wajibi ba. Sannan na biyu a lokacin ba haramta sallah magana cikin in mutum yana so, duk da cewa kada shi maganar yafi, kamar da komo a tsawafi an halatta magana amma kada shi mutum ya magana yafi. Na uku ya tsawaita ga sallar shi saboda misali da ya ji tana kira ya kamata shi yi sauri ya mai kada ya ce sai ya gama sallar na yadda yake yin ta. Kun gane ko? Sai ya yi ƙoƙari ya kakkamta ya sauri ya gama sallar domin ya ji kiran mahaifiyar shi. Ita kuma da haka falan yujibha bai karɓa mata ba sai ta yi fushi. Kala sai ta ce la amataka Allah ya Jibril, ina roƙon Allah kada shi karɓi rayuwarka, kada ka mutu hatta tanzura fi wajhil mumisat, har sai Allah ya gwada maka, sai ka gani karuwai da idon ka ga kana gani. Saboda shi mutumin kirki ne bai hita ko ina cikin gari, bai san abin da ke faruwa ba, ko magana karuwa sai dai ya ji labari, amma bai san ma me ake cin matan banza ba. Ku diba ba, iyaye suna da wannan ba. Dan shi ne a kula iyaye maganganun da suke wa 'ya'yansu da wasu baƙaƙen maganganu da wasu addu'o'i da wasu da zagi, duka ba su da kyau, suna bin yaro. Don haka mata duk wadda ta san abin tana son albarka ga ɗanta, ta san kalmomi duk yadda ya bata mata rai, ta tabbatar da kalmomin da za ta faɗa mashi kalmomi ne masu kyau. Kada ta yadda ta gaya ma ɗanta wasu maganganu ko zagi ko wata addu'a da bata tana bin shi. Mun gani? To wata mahaifiya ɗanta ya zo yana wasa da tsuntsu, irin samu mashi tsuntsu irin ɗan kanari haka. Can wajen wasa sai ya kare mashi kafa tsuntsun. A wasa mata ce tana magana tana daga yadda ka karya mashi kafa kai ma Allah ya karya maka kafa. Ya kuma ta rashin kula. Yana fitowa ko bakin ƙofa sai gwambale ya karya. Saboda ƙarfin addu'a ta iyaye. Haka iyaye su kula banda zagin yaro, banda bakan magana, banda riƙe yaro ko da yaushe a cikin baƙin ciki. Mun gane ko? To mun ga dai yanzu dai mutumin kirki ne Jurayj, bai san komai ba sai ibada. Yana san bai san komai ba, amma dai saboda ranta ya ɓaci kuma abin da za mu ga abin da ya faru da shi. Sudais aka ce yana ba da labari ko?
Na'am.
Mahaifiyar shi abin nan ta yi mashi, kuna bata mata rai ne ko me?
Baki suka yi.
Baki ko? Ya al'amarin yake?
Baki suka yi, je ko ta girki ne ya zubar ko wani abu ko ya sa kasa ne. Shine sai ta yi fushi. Sai ta ce mishi Allah insha Allah sai ya zama limamin harami.
Ranta ba ce abinci baki an kai abin nan ko ya zubar da abinci ne ko ya sa ƙasa ga abinci, sai ta ce Allah sai insha Allah sai ka zama limamin harami. To gashi ko addu'a iyaye yanzu ka duba Sudaisi wajen shekara ina kusan 20 yana jin abin nan duk wanda ya zo Eh, mutum bayan Jabir ba wani imamin harafi ba a harami mai tashe mai abin nan, duk wanda ya zo sai dai ya zo ya lokacin shi ya wuce ya bashi.
Bayan Jabir.
Kuma har yanzu mu ne na jiya din ma na yanzu da mu ake Sudaisi saboda daraja addu'ar iyaye.
Bayan Jabir.
Eh, Jabir ma Aliyu Jabir. Eh, mun gane ko tun lokacin tare sun kai ba da sallah cewa na gaban shi. To almuhim addu'a iyaye tana da matuƙar muhimmanci. Yanzu dai ga shi ranta ya ɓaci ta mai addu'a, inda kai haka na san ta san azaba ukuba ce gare shi ya ga Wata macen banza, saboda shi bai ko son ko mutumin banza bai son ya gani balle abinci. Kun gani ku? Ta ce kada Allah shi karɓi rayuwarka hatta tanzura fi wajhil mumisa, sai kaga karuwai. Ga wata ruwaya an kawo shi mumisa, kun gane ko? Ba ga jami'i ba, amma da aka sa karuwai duka ma'ana guda ne, kamar da za mu gani yadda zai zo. Me ya faru? Sun man sarrafa ta yi fushi, ta juya ta ba da baya. Ana haka wata rana hotel maliku, sai aka zo ma sarkin garin bitil kalmar da waccan mata, wacce mata?
Mai zuwa gurin
zuwa gun makiyayi.
Wadda take zuwa wajen makiyayi, wala da ta haihu, ta haifi ɗa. Aka zo domin sarki ya yanke mata hukunci, tunda an san bata da miji, gashi ta yi ciki ta haifi abin nan. Faƙala, sai sarki ya ce mata, mimman wannan ɗan, ina ki samo shi, na waye? Ƙala, ta ce, min Jurayj, na Jurayj. Ya matan banza suka zo suka abin nan, suka yi lalaci, aka samu ɗa, sai a zo wanda bai ji ba bai gani ba a laƙa mashi. Wala Allah wancan sun shiga da ita kada ta tuna mashi asiri. Wala Allah ƙila matsayaci ne, sai ta samu wani mai kuɗi ta laƙa mashi, ko ba haka ba? Wasu dai dalili, on one reason or the other. Ita ce ai na Jureji ne, tunda kun ga ba mamaki, tunda an ga tana bi ta nan, ko ba haka ba? Ba san wajen mai abin gaba mai kiwo take zuwa. Ƙala, sai sarki ya ce mata, a sahibu sauma, wancan wanda yake cikin bukka ɗin can? Ƙalat na'am, ta ce eh, shi nake nufi. Akwai wani Jureju bayan shi? Sarki ya fusata, ya ce ashe duk sallar da yake sallar banza ne, munafiki, kaza kaza, sunan ibada, ashe mutanen banza ne. Sai ce ya iza dogaran shi, ya ce ihdi musa ma'ati wa atuni bihi. Abin farko da za ku yi, ku tayi gaba ɗaya a saukar da buka ɗin nan, da tashi gaba ɗaya mata raga-raga, sannan ku zo min da shi. In ku zo da shi, ku zo da shi ɗaure. Kun ga ai kun san su abin nan jami'an tsaro cikin walakanci da aka wa mutum, ba wai wani lokaci da an san zai gudu ba. Ana sa mashi handcuff ɗin dan wannan ƙari ne na tozarta, a ce ba da hannunka ba, dan zai gudu ba. Of course wani criminal an san zai gudu, amma wani dan a ƙara walakanta sai ga an zo da wani babban mutum, to shi ma wannan abin ya ishe shi walakanci. Ya ce to ku yi mashi takubajar. Takubajar shi na ɗaura mutum haka da zuwa wayan shi. Yi wannan bawan Allah mutumin kirki mai mutunci, saboda ƙazafi ga abin da ya same shi. Don haka su dogarawa masu fushi da fushin wani suna zuwa, fadribu, ba wata tambaya, tunda an ba su command, babu tambaya. Fadribu sau ma ce ku buge abin nan nashi bil fu'usi, mun gane ko? Da a samu kwasa da mi da mi abin nan duka a me aka ce ma x? Eh, to shi kun gane ko? Ka tari da mi a dai saukar da ita kawai fu'us, hatta waqat, har ta faɗi ƙasa, an kai raga-raga da ita. Faja'alu yadahu ila unqihi, suka sa hannun shi, hannun ga abin da aka ɗaure shi zuwa ga wayan shi. Shi wa kenan?
Shi Jibril.
Bi hablin, da igiya. Sun mantulika bihi, an ka taso ƙeyar shi zuwa wajen sarki. Ana haka famara bihi alal mumisa ta aka biyo ta hanyar gidan karuwai da shi. Kun gane ko? Dan shi bai san ko ina ba sai nan. This is the first time ma ya hita. Fara'ahunna, yana ganin sa fita bassam, sai ya dariya. Ya san abin da ya faru, saboda ya san abin da addu'ar da mahaifiyar shi ta yi. Don haka kun ga tun kafin a kai ko ina Yayi.
Ya realize.
Wa hunna yanzurna ilaihi fin nasi, suna kallon shi, sun san abin da ya faru, sun san kazafi ne an kai mashi. Kun gane? Ana zuwa da aka kawo shi gaban sarki, fa qala al maliku, sai sarki ya ce, ma tazumu hazi? Ya ce abin da wannan Ka ji abin da wannan take claiming? Ma taz'umu hazi, ka ji abin take claiming? Ƙala, sai Jurayj ya ce, ma taz'um, me take faɗa? Me take rayawa? Ƙala, sai sarki ya ce mishi, taz'umu anna waladaha minka, wannan yaron naka ne, ya kai mata shi. Ƙala, sai Jurayj ya ce, anti taz'umina, tazumin, ya ce haka kike kina claiming ɗin wannan, haka ke raya cewa ni wannan ɗan nawa ne? Qalat na'am. Ta ce eh, naka ne. A za ka ce ba naka ba ne. Kun gane ko? Yadda abin ba kullum sai na zo nan ba kaza kaza. Kun gane ko? Qala, sai Jurayj ya ce, aina sagir, aina hadha sagir, ina jinjirin yake, ina yaron yake, a kawo shi. Qala, suka ce huwa zafi hijira, gashi na ai tana ɗauke da shi. Fa aqbala alaihi, sai ya zo wajen yaron, yi bawan Allah. Fa qala, ya ce, man abuk? Ya ce mai dubi yaro, ya ce, kai jariri, waye babanka? Qala, sai yaron ya yi magana kamar na Annabi Isa, ya ce ra'il baqar, wannan makiyayin shi ne baban shi. Qala malik, to daga nan ana ji aka yi turus, ga dai walittaka ta bayyana ta Jurayj, Allah ya rufa mashi asiri, abin da ba a sani ba, abin da ba a saba da shi ba, yaro jinjiri yana kan zanen goyon shi shi magana. Don haka da ganin wanda suka san wani iko ne na Allah, kuma walittaka ta bayyana ga abin gan Jurayj. Kun gani? Amma dai a je a dawo, mahallin shahid nan dai kun gani addu'a iyayen shi ta bayyana. Wannan tun kafin lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan tun lokacin annabawa waɗanda na Bani Isra'il. Kun gane ko? Sarki yana ganin haka, ƙalil maliku, sai sarki ya ce, a naj'alu sawma'ataka, aka ba shi haƙuri, ka ce to yanzu na dai ai ma ba daidai ba abin nan, muna son mu a sake yi maka wannan sauma a wajen ibada kamin zahabin, na zinari, ba wai ma na kara da kiyashi ba. Kun gane ko? A'a, na zinari ne. Yanzu an gano babban mutum ne, bawan Allah ne. Qala la, ya ce a ni kan gaskiya ba ni buƙatar. Qala to min fidda, in yayi yawa bari a yi na azurfa. Da sarki ne, babban sarki. Qala la. Qala fa ma naj'aluha, to ya kake son? Muna son lalle za a sake gina maka. Qala rudduha kama kanat, abin da ɗaya nake so, yadda take ɗin nan, buƙata ta itace da ciyawa da ni a mai zama ita, haka nake buƙata ta. Kun gane? Sarki ya ba da umarni shi a je a yi. An gama kenan. Ya ce to amma dai kafin sannan, ƙala fa ma tabassumuka, fa mallazi tabassamta, wai saboda me da aka zo ga ka kana mai lihi an ɗaure ka, maimakon ranka ya ɓaci, kuma ka san ba kai abin nan ba, mun ka ga ana wucewa gidan abin nan kana murmushi? Ƙala amra arabtu, ya ce tarihi al'amari ne da shekara da shekaru san shi. Shine ya ce nan adarakatni da'awatu ummi, addu'a uwata ce ita ce ta faɗa ne.
Allah.
Addu'a uwar shi ce ta faɗa mashi. Summa akhbarahum, sannan ya ba su labari, ya ce kun ji, kun ji, uwata ce ta same ni ina sallah, kun ji, kun ji, kun ji, duk ya kwashe labarin ya gaya musu. Allahu akbar. Mahallin shahid a nan dai shine mu san cewa addu'ar iyaye, zawan uwa ko uba ko dukan su biyu, karɓaɓɓa ce. To ta haka ‘ya'ya su yi ƙoƙari su ga cewa lalle sun rabu da iyayensu lafiya. Duk abin da zai jawo farin cikin su, su yi ƙoƙarin su aikata shi, duk abin da zai saba masa su yi ƙoƙarin su guje mashi. Su ma iyaye su ma su yi taka tsantsan wajen mu'amala da yaransu, kada su zo su ɗebe musu albarka ko su kama hushi da su, yaran su zo su lalace, al'amarinsu ya ci baya. Mun gane? Shine ɗaya daga cikin malamai akwai asar na cewa Allah ya ji kan mahaifin da ya taimaka ma 'Ya'yan shi wajen su yi mashi biyayya. Akwai asar akan wannan. Don haka ba dan kai uba ka ji an ce abin nan iyayen ‘ya'yanka su yi maka biyayya, amma ko da yaushe kana ƙoƙarin tura su domin su saba maka, babu sauƙi. Duk da cewa bai justifying shi da duk yadda uban shi ke harsh ya saba mishi, amma dai su ma iyaye su kula da wannan, kamar da wannan asar ya tabbatar. Kun gane ku? Saboda a ƙarshe idan suka zo suka lalace, for whose abin nan benefit? Kun gani? To don haka iyaye ya kamata su kula, kamar da su ƴaƴa su suka kamata su kula fiye da kowa. Kun ga dai abin da ya samu Juraiju bawan Allah. Kun ga dai, duk da cewa walittakar shi ta bayyana da sauran hikimomi da Allah ya kawo nan, amma dai ya an wahala. Kun gane ko? Suna ya ɓaci tukuna kafin a dawo. Sannan kuma kuna gani yanzu za a zo kawai a rusa abin nan nashi ba a ɗan daddake shi ba. An yi mayuwa.
Ai ƙarshen ta ma kila yana ciki suka ruso.
Ita ka gani? To kaga an sha wahala. Duka dai is part of ukuba ta wannan addu'ar da iyayen suka yi mishi. Haka ya kamata a kula da wannan. Fatar Allah taimake mu kan wa iyayen mu biyayya, wa kuma sa waɗanda suka rasu, iyayen suka rasu ya ji kansu da rahama, gafarta musu. A lokacin mu yayi ko za mu ƙara hadisi ɗin?
To kaman
Bari mu ɗan, ya dai man Nasir? Eh?
Mala, addu'ar da kai, mala, an ƙara mana ciki marasa lafiya ciki.
Ok, to jama'a marasa lafiya su kuma Allah ya ba su lafiya. Eh, na'am.
Kaman
Ina bari mu gama sai mu karɓi tambaya ko? Ko direct cikin wannan ne?
Injiniya ne.
Injiniya ya zo.
Ok, to. To shikenan. To shikenan, ina ga sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya kuma gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.